Malam, ina da tambaya. Tambaya ta shine, malam, ni ne matata ta ɗaure ni a jikin gado. Ta ɗaure ni a jikin gado, ta min duka, sai ta gudu. Ni kuma sai na je gidansu na kai mata takardar saki, saki ɗaya. Sai ta ce ita bata saku ba. Ni kuma sai na ƙaurace mata. Shin ya ya kamata? Na farko dai za mu iya cewa ta rena ka ne. Ƙwarai da gaske. Matar da ake son mijinta tukuna ko ɗaga murya, manzo Allah ya ce kar ta ɗaga sama da muryarsa. Ta kai ta kama ka ta ɗaure, kuma ina jin wata gwado-gwado ka samu. Ka yi haƙuri. Don ta iya kama shi ta ɗaure a jikin gado, ka san ta fi shi ƙarfi kenan. Kuma ta masa duka, sannan ta gudu. Ana wannan kusan 'yar ta'adda ce ai. A watakila yana da yara sun zo sun yanke igiyar mai yiwa. Wani yana haba, kana bacci har a ɗaure ƙafarka baka sani ba? Wani irin bacci kake? Wani irin bacci ne da za a kama mutum a ɗaure sai kawai duka ne zai tada shi? To a inda kana irin wannan baccin, to baccin ka ya munana kuma. Ya yi nauyi, ya wuce iyaka. Saboda haka na farko dai ba za mu yi dogon bayani ba. Saki tun da ka sake ta kaje har gidansu, to ta saku. Maganar kuma cewa wai bata saku ba, zancen banza take. Tana son ta sake morewa ne nan gaba. Yes, tunda ta gane kai yanzu za ta iya dukan ka, to ai yanzu kam ba za ta tafi ba sai ta sake kirɓa ka kuma du. Sai ka zauna kuma ka tsaya a sake gyara ka kuma du. Ayi. Shi ne ai maganar bata sakun ba. Shi yasa muka ce ta rena shi. Domin in bata rena ba, ba namijin da zai ce wa matarsa ya sake ta kuma ta ce bata saku ba. Akwai reni. Abubuwa guda uku sun nuna akwai reni. Na farko, ɗaure shi da ta yi, ba shi da daraja a matsayin miji. Wannan reni ne. Wannan ba shi ma da matsayi a matsayin namiji. Ta rena shi ne kawai. Na farko, ɗaure shin da ta yi. Na biyu kuma ta iya ɗaukan hannunta ko ta ɗauki makami ko bulala ta doke shi. Wannan ai kusan kamar 'yar wuta ce ai. Sai dai Allah ya sauke, in dai ba tuba ce ba kuma yafewa. Da wuya wannan ta je aljanna. Saboda manzo Allah ya ce ayyuma imra'atin matat, duk wata mata da ta mutu, wa zawjuha shahidun alaiha, mijinta yana mata shaida akan ta na alheri, dakhalatil janna, ta shiga aljanna. To yanzu wannan zai mata shaida mai kyau? Ta ɗaure shi, ta doke shi, kuma ya ga dai abun ba zai yiwu ba. Abu na uku, ta rena shi, ya ce ya sake ta, ta ce bai isa ba. Ina ganin ai renin ya kai iyaka. Abubuwa guda uku ta yi duk na reni ne. Mata, ku ji tsoron Allah. Wallahi, ku ji tsoron Allah. Namiji ko da ya kai an samu saɓani, ba haka ya kamata ki rayu da shi ba. Kuma idan Allah ya ba ku haifuwa, me wace daraja kike nema ma kanki a wajen 'ya'yanki? Kai ba ma a wajen 'ya'yanki ba, duk mutanen kirki za su iya miki san barka ki ɗaura mijinki? Ko za su yi Allah wa rai? Za su yi ko? Kuma ki daki mijinki, za su iya miki Allah san barka ko dai Allah wa rai? Kuma ki gudu ki bar gidan, mutane za su miki san barka ko dai Allah wa rai? Sannan an sake ki kin ce baki saku ba, mutane za su miki san barka ko Allah wa dare? To duk waɗannan matakai guda huɗu kin shigar da kanki ne cikin musifa. Don haka ba daidai ba ne. Yi tsoron Allah. Ko? To kuma kaga sai in ka tashi yin aure nan gaba, yanzu ba shi muke magana ba, sai ka rinka neman da wanda ka ɗan fi ƙarfin ta hakan nan. Amma mace tafi ƙarfin ka ai matsala ne. A nan ne ake samun talaqul mukrah.
Sakin wadda an gane tafi ƙarfinsa, don akwai wadda matansu suke daka su kamar yadda ta daka wannan, kuma ta kulle shi a ɗaki, ta masa barazana ya kawo takarda, in ko ba haka ba zai ci gaba da shan duka. Don ya rubuta saki, wannan sakin bai yi ba, saboda mukrah ne, an tilas aka yi masa. Ina fata an fahimta. To ba amfani, ku ji tsoron Allah mata, ku rage. Mata suna karambani, wallahi karambanin da suke shine zai shigar da su wuta. Da yawa cikin mata suna ganin cewa ɗa namiji ba ɗan goyo da zani ba ne. Da yawa wannan ra'ayin ra'ayin banza ne, ba ra'ayin addini ba ne, zai sa kiki halaka. Domin idan kika ɗauki wannan ra'ayin ko ba za ki taɓa mutunta mai gidanki ba. Shi yasa na ga wata mata ta fito, ina jin sautin tana cewa namiji ba abin arena shi ba ne, don shi ya haife ki. Farko ma abin da ta fara ambato, ta ce kuma shi ne mijinki, kuma shi ne gatanki, shi yake ciyar da ke, shi yake miki sutura, shi yake ɗawainiya a kanki, shi zai kai ki asibiti. Ta ce to yanzu wannan mutumin shi za a wulaƙanta a ce ba mutumin kirki ba ne? Ta ce ta yarda cikin mazaje akwai waɗanda suke ga su ga suna, amma a cikin matan ma ta ce akwai su mutanen banza duk suna nan. Ta ce amma dai ka ce wa namiji ba ɗan kirki ba ne, ko kuma namiji wanda ya mai da shi uba zai mutu maraya, haka suke wannan kirarin ko? Wannan gaskiyar magana bala'i kuke jawo ma kanku mata, ba daidai ba ne. Tambayar shi ta biyu yana cewa.